Wajibu alal muslim al-muhafazatu ala aqidatihi mimma yufsiduha aw yukhallu biha. Yace abin da yake wajibi akan musulmi shine al-muhafazatu ala aqidatihi, ya kiyaye ingantacciyar aqidar shi ta musulunci, mimma yufsiduha aw yukhallu biha, daga abin da zai ɓanna aqida, ka kiyaye aqidarka daga abin da zai ɓanna ta, aw yukhallu biha, ko kuma ya kawo mata gaci, ya kawo mata tasgaro, ya kawo mata tawaya. To wajibi ne ga musulmi ya kiyaye kanshi daga abin da zai mai irin wannan aqidar shi. Fala ya ta'ata ma la yajuzu min al-adwiya, kada mutum ya yi amfani da abin da baya halatta na daga magunguna. Kar ka yi wannan. Duk dai abin da kaka yi magunguna da kake bi magani, kar ka mutu ko da sai ka mutu. Duk abin da aka yi mashi, kar kaza ya samu, aje a yi kaza, a yi kaza, ɗan adam ko abin da ka gudu ne kai ya mutu ko, to sai ya mutu. Ko mutum lafiya ta sai ya mutu, ko lafiyar mutum da lokaci ya yi a kwanci ne aka yi kwana gari ya waye a yi a tara mutum su ma shi ke ya wuce. To malai ce wannan shi ya kamata. Baya halatta mutum ya yi amfani da magungunan da ba su halatta a yi amfani da su ba. Sannan wala yarhab, kaga wannan yana cikin hanyar da mutum zai kiyaye ne aqida shi, zai kiyaye aqida ta daga lalacewa ko samun tasgaro gare ta. Shi ne ka kiyaye kada ka nemi maganin da bai halatta ba ko ka amfani da shi. Wala ya ta'ata, ko ka ce nema ko ka ce amfani. Kar ka nemi maganin da bai halatta ba kana musulmi. Kar ka yi amfani da maganin da bai halatta ba. Duk yadda ciwo ya yi zafi gare ka ko da haka aka ce ana samun waraka, amma kaza kaza, kana cin ana magana da ba daidai ba ne, ka san ba wala mun yi karatu a ce kaza, ce a ka a kai ka ce a ba ka wallahi muna samu a ce a ka yi son samu. Gara ka mutu yau da imani da kai shekara 1000 lafiya da ka kafirta ba su da wani. Yau ka mutu da imani ya yi kai shekara 1000 duniya, amma kana bisa kafirci ko shirka. Kara kai naka ne ka yi tsaye Allah ba a kai duk mai faɗa da karin Allah ne kai ba. Shi wanda duk zai mana rayuwa ta shekara 40, 50, 60, sannan yau a ce a kai shi wurin boka, yau a ce a ce a yi ba, yau a ce aljini ya ce a ajiye mai kaza zai yi kaza, ba mai yadda. A bashi yau ya mutu yau, ba illa ba ce. Ko ya tashi daga ciwon sai ya mutu, to gare ya mutu yau da imani ne da ya rayu shekara 10, 20 akan shirka da Allah. Ka gani? Malam ya ce wala yadhhabu ila al-mu'mina ila al-abina mukharrifina, kada mutum ya je wajen makaryata, wal mushawzi, haka ma kada mutum ya je wajen yan rufa ido na 419, li yata'alija indahu min al-amrad, domin wai mutum ya samu magani a wurin su na daga cututtukan da yake da, ko mutum ya samu waraka daga rashin lafiyar da yake da, kar mutum ya yi wannan. Li'annahu yumriduna qalbahu wa aqidata, domin su maƙaryata da ‘yan rufa ido, ana nufin bokaye da ‘yan sihiri. To domin kaga waɗannan yumriduna qalba, suna cutatar da zuciyar mutum, suna sanya ma zuciyar mutum rashin lafiya, wa aqidata, da kuma aqidar mutum. Su sha matsalar su makaryata, bokaye da makaryata, zai ba shi ga cewa wani ƙarya kuma boka. Ka gani su ko yan rufa ido yan sihiri ne. Kaga abu kamar haka ne, kamar haka ne, sihiri ne kawai. Malai ce to kaga waɗannan sanya masu zukata rashin lafiya suke yi. Sannan haka ma suna sanya ma aƙidar mutum ingantatta ta musulunci cuta, sai ta lalace. Da aƙida ta lalace, kai shi ke an yi asara, babu addini tare da kai. Malam ya ce wa man tawakkala ala Allah kafa, duk wanda ya dogara ga Allah madaukakin sarki, kafa, Allah ya isar mishi. Kenan tun da ba a zuwa su, ina za a je? A je a nemi maganin hanya halattatta. Ka nemi maganin gargajiya halattacce, ana shan kaza, ana wanka da kaza, ana suraci da kaza, ka yi wannan.
Je gefen asibiti a auna ka, a ce kaza ne, kai kaza. Sauran addu'o'i da azkar da ake yi da rashin lafiya kaza da kaza, su ma ka kula da su. Shikenan, ka ci roƙon Allah, ƴan uwanka musulmai su ci roƙa ma Allah. Shikenan, a jira sha'anin Allah madaukakin sarki. Mala ya ce wa ba'dun nasi yu'alliqu hadhihi al-ashya'a ala nafsihi. Wasu daga cikin mutane wato suna rataye waɗannan abubuwa ga kansu, suna sarka waɗannan abubuwa ga kansu. Wa huwa laysa fihi maradun hissi, alhali kuma su shi ɗin mai yin haka za a ga babu wata rashin lafiya bayyananna tare da shi. Hissi, bayyananna wanda ana gani ko ana iya taɓa, ba ka gani wani kurji, wani tasgaro ga jiki da sauransu. Wa inna ma fihi maradun wahamiyyun, kawai abin da a ciki ne rashin lafiya ne na wahami. Rashin lafiya ne na me? Wahami, ruɗu ya samai a zuciyar shi, kwakwalwar shi. Wa huwa al-khawfu min al-ayn wal hasad, shi ne tsoron kambun baka da tsoron hasada. Za a ga wani haka ya ba shi kawai ya sami ya matsala, ba wani rashin lafiya ne, wai kan bakin mutane ya kama shi, kada ya hasada su yi kaza. Misa sama ɗane a ga wai mayu kan mayu su ci ɗane. Babu wata rashin lafiya bayyananna da ake gani gare shi. Aw yu'alliquha ala sayyaratihi, ko kaga wani ya ɗauki ire-iren waɗannan layi sai ya rataya ga motar shi. Wani haka yake, kaga laya zahiri a mota, wani kuma tana nasa daga wani ƙasan kafin ɗin motar shi, wani ƙasan kujera ta da ya zama, wani can ƙasan sitari, wani kaza, wani wuri aka tsaga, wani abu, wani a bonnet ɗin mota, wani a kaza, wani a dashboard. A je a sa wani a ce in wannan laya na mota ba ta haɗari, ba ta faɗa ko ba a sace ta. Ta in ba ta haɗari ba a buge ta ba, mutum da kai da ya kaje yanzu an koya ne wanka ta zai. Ka gani? Malai ce to su haka suke yi. Au dabbati, wani kuma ko kuma dabba shi, wani za ka ga dabba yake sakawa. Ga laya ko kargo ko kaza ga wayan dabba. Ka a sace mai dabba ko kaza. Au babi baiti, malai ce wani ma ko ƙofar gidan shi. Haka za ka samu wasu suna yi, ko dai ga jiki ne, gashi bai da wata rashin lafiya. Kawai wahami ruɗu a tare da shi, me ya faru? Wai mai, me ya faru? Yan sihiri, me ya faru? Baki, me ya faru? Kaza, shi rashin sa laya. To wani a garkar gida ne sai ya zo ya sa. A bashi a ce garkar gida ya gina rami, ga duka nan ya sa ta ya rufe. Ba a shiga. Ko an zo za a ga ruwa, ko an zo za a ga hakukuwa, ko an zo kawai za a ga jiɓa, ko an zo za a ga ice kawai, za a ga kuka, iccen miya ga shi daga gidan mutum babu gida. Mala kafiri kake. A gara ɓarayin da ke. A gara ɓarayi mai fashi da makami wanda bai sihiri, babban zunubi yake. Kai da aka ba kasa in zo gidanka ya wuce, kai kafiri kake. Shi ko zunubi yake ba. Ne matsala. Wani cikin gidan yake sa, wani kuma sarkafawa ake. Ka shiga zauren mutum ko falo ko kaza, sai a ga ga laya ko ka ga wani koko ko ka ga wani ƙaho. Me ke faruwa gida ne? Wai barayi masu shiga sun zo sai dai su ga ruwa kawai. Allah ya tsare mu. Au dukani, ko kuma shagon shi. Wani haka yake a shago yake sa, ka a yi sata ko kuma ya samu kasuwa. Ciniki. Malai ce to wasu haka suke. Malai ce wa hadha kulluhu min da'fi aqida. Wannan abin gaba ɗayan shi yana daga raunin aqida. Lahiyar mutum lau, ba matsalar komi, amma ya nemi kaza ya rataya maka. Malai ce nan raunin aqida ne. Alai ka samu aqida ingantatta ta musulunci. Akwai abubuwan da Allah da manzon shi sun faɗa su ke ba da kariya, su ba mutum tsari, su ke zama wa sanadi na ka samu kariyar Allah, su ɗauke ma kaza ko an bi ka da bagayaniya ba a cin ma sai dai a ce kare ka. Me yasa ba mu san wa'annan ba? Ba mu da lokaci ne na addini. Daga karatun boko sai kasuwanci sai noma sai kiwo sai siyasa sai zaman banza. Shi ne muke. Karatu ba wajen an ga mutum na karatu addini ko na zai ce kawai ya kai to ka kai Wani ba ka da aiki, can ka hito kai ma musu. Shi kuwa da aiki, shi yasa zo ya sassa aiki ne, kai ba ka da aiki. Sai ka san da ka kawo duniya, illa ka ci ka sha kai barbara kawai. Wa'annan abubuwan sassauƙi ba, ba sai ka je an kashe dubban kuɗin ka, an kashe miliyoyin kuɗi kuma abu da ka wuce kuɗi. Da hankali na da wayona na waye na yi ilimi, kuma wani ba ƙauye jahili ba gida da ƙasa ne ya ci kuɗi na kuma ya kafirta. Da ko ba da addini ba, tsari na Allah haka dai ni in yi karatun zamani in waye, ka taho kana ba ƙauye jahili kaza ne, ka an shi abin hannuna ka mutane bai ga rai kai ba, balle addini na yana. Ka gani? Malai ce to wannan duka yana faruwa ne ta dalilin raunin aqida wa da'fi tawakkulihi ala Allah, da raunin dogaran shi ga Allah. Shi ba shi ya yi irin wannan dabi'a, domin wanda ya dogara ga Allah dogaro ta gaskiya bai yi wannan. Wa inna da'fa al-aqidati huwa al-marad al-haqiqi. Malam ya ce kuma raunin aqida to shine rashin lafiya na gasken gaske. Don kana da ciwon kai, ciki, malaria, typhoid, wani ya kare, ɗan kankare, ɗan kanuma, kaza, rashin lafiya ne amma majazi. Wannan rashin lafiya imagination ne kai ba zai tafi, kuma za ka fita, bai hana ma ka samu abin da ake so kuma mai kyau. Amma da aƙida ta samu matsala, kai cuta ta ƙarshe ta kama ka wanda Allah ne san da za ku rabe da ita. Nan da duniya ba a gama lafiya, kabari matsala, tashin kiyama hawa sirar jidali, shan tafkin kausar jidali, an san da takwai jidali, wurin awo jidali, kuma mutum bai san ba zai samu aljanna. To matsala aƙida to shine rashin lafiya na tabbas tun daga duniya sai da mutum har ƙarshen al'amarin mutum, har abada abada. Malam ya ce Allah zai yajibu ilajuhu bi ma'rifati tauhidi wal aqidati sahiha. Kai wanda wajibi ne a magance shi shine rashin lafiyar aqida, bi ma'rifati tauhid, da sanin tauhidi, wal aqidati sahiha, da ingantacciyar aqidar musulunci. To da su ne mutum zai magance wannan cuta ta raunin aqida, ita ce rashin lafiya ta gaskiyar gaske. Allah madaukakin sarki ya dace. Domin ji wannan fasalin na 10 ya kare muna, mun ji magana kan abin da ya shafi ruƙuya da kuma tama'i, tawada, ko kuma karance-karance da ake wa mara lafiya mun ji. Sannan mun ji kuma abin da ya shafi lafiya. Sannan mun ji ƙarshe ƙarshe malam ya ja kuna mutum to ga abin da yake wajibi akan musulmi ya kiyaye aƙidarsa kar ta ɓaci kuma kar ta samu tasgaro. Ta yaya? Ga hanyoyi, ga illolin da ke kawo, ga abin da ke kawo aƙida illa. Ba a yi komi a ba wai wani kaza ya saka ba a yi. Ƙur'ani ba a saka shi, karanta shi ake yi, tofawa aka yi a shafa, karantawa aka yi a sha, haka ake yi. Wani lokaci ma ta kama ana rubuta shi a sha, kamar da Ibn Qayyim da malami ne Ibn Taymiyyah suka faɗa. Shi ne ake amma ba a rataye Qur'ani, ba a ginawa a rufe shi, ba a sakawa shi, ba a soke shi wani wuri, duk ba a yi, ba a yi. Allah ya tsare mu. Kaga wannan idan mutum ya bi hanyoyi, to yanzu na gano ba a kaza, to ya zan yi samu tsari? Ka nemi malaman sunna, ka bi ɗalibai na sunna, ka ji hanyoyin samun tsari, zassauƙi kuma zan inganci. Ga sauƙi, ga inganci, kuma ga lada. Ka nema kowace irin rashin lafiya akwai, to akwai ayoyi da surori da addu'o'in da ake magani da su a kanta, da sauran abubuwan da suka halatta a yi magani da su wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ka je a ga irin su zuma, irin su dabino, irin su habbatus sauda, irin su zanzan da sauransu. Bayan surorin da ayoyi da addu'o'i. Tsari kake nema daga baki, daga masu hasada, daga mayu, daga 'yan sihiri, daga 'yan kaza, daga 'yan kaza, ka je gida an baka so a shiga a yi sata, akwai addu'a da ake a tsare gida. Za ka aje abu, akwai addu'a da ake a aje shi, ba a ɗaukar shi, ba a ɗauka, ko an ɗauka za a gane, za a gane shi.
Ko da kuma ka rasa abin, za ka samu wanda ya sai ka ji ma gara ashe da an ka ɗauke ma kaza. Don yanzu gashi ka samu ruwan taimako na Allah maɗaukin sarki ta sanadiyyar ta hanyar bayi ne, gara ma da aka ɗauke kaza shi. Kuma bai kubuce ba, za ka ce ba abin kana yi. A barawo ya bunƙasa ka ne sai za ka ce ba Allah. Ka gani? Yaran kamata ka duk akwai abin da yadda ake neman sa. To me matsalar musu? Aljanu ne akwai da ake neman sa su, kariya su. Kas su taɓi mutum, in ma sun taɓa ga da za a kore su. Sihirin kai ya kama ka, in ma an yi ma ga yadda ake warware shi, duk akwai wannan. Me ya matsala ba mu sani, saboda mun jahilci addinin namu. Da ilimin na addinin mun mai da shi ba ilimi, mun mai da shi kamar wani wani yan yare, sai wanda bai da aikin yi, to shi ka zauna ya yi wannan. Ba shi ya ilimi na gaske gaske. Sauran sana'a ce kawai. Ya ga ƙarshen duniya an ƙare. In ma baka hankali ba zai zama hanyar halakar ka. Allah ya sani. Sai ma da shi al-fasl al-hadi ashar, fasali na 11 har yau.